بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Ya je kiyama, Allah maɗaukin sarki zai kira shi, shi Annabi Nuhu ɗin alaihi salam. Allah zai ce ma ya Nuhu, sai ce labbaik Allahumma wa sa'adaika. Sai ya ma Allah kira, sai ya ce hal balagta, ko ka iso abinda ni aike ka? Ya ce balagtu, wallahi na iso. Hal laka shahid, ko ka aje wani shaida wanda ka nuna ka isa? Ce eh, lalle ina da shaida. To ai shahid wani na shaida? Sai ce ummata Muhammadin, al'umman manzo Allah su ne wayanda a shaidu kaina kan na isuwa. Sai a je a kiro manyan manyan nan su Ubay ibn Ka'ab, wanda suka samu kirari game da Alqur'ani wajen manzon Allah. Manzon Allah ya ce ma Ubay ibn Ka'ab, ya ce dukkan surorin Alqur'ani masu girma ne, amma wace sura ta fi girma? Ba wanda bai da girma, duk maganar Allah ce. Ya ce Ayatul Kursi. Ya ce mi dalili? Ya ce saboda mala'ika 70,000 so 70,000 su suka yi ma Jibrilu escort, suka biyo shi aka za a saukar da wannan surar. Babu wata wadda aya wadda aka saukarsuwa Jibrilu ya rukayo irin wannan. Ya ce to wace aya, wannan wace sura? Sai ce Fatihatul Kitab sura. Ya ce mi dalili? Ya ce saboda ta sauka Makka, manzo Allah ya zo Madina kuma aka koma saukar sa, ba surar ta sauko sau biyu. To sai kuma aya fa, wace aya ta fi girma? Duk ayoyin Qur'ani su 6,666 ko 6,612 ala ahadil qawlain. To wace ta? Yace Ayatul Kursi, waccan sura, wagga kuma aya. To maza Allah ya ce me yasa? Yace saboda ita ko ita dai an karuko da mutum dubu su mala'iki 70,000. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce karanta mai lam yakunil ladzina kafaru. Lokacin lan yaku yawan tas daidai yawan Suratul Nisa'i, yawan ba a rage mata yawa ba. Sai karanta har ya kai waji'na bi kulli ummatin bi shahid waji'na bika ala haula shahid, har ya kawo da manzo Allah ce kafa kafa, ya isa. To sai annabi ya ɗauki hannunsa ya buga ƙirjin shi na Ubayi, ya ce na baka gwaninta, kai ne gwani a cikin Alqur'ani, Ubay bin Ka'ab. Ya ce to kai ko Usman, kai ne sayyidul qurra'i, kai ne shugaba na mahaddata, zaka riƙa tuta a kiyama suna ƙarƙashin ka. Wannan an ba shi gwaninta, wannan an ba shi ko shugaba. To haka manzo Allah ya musu kowane su tsakanin wannan da wannan. To wannan abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, to yanzu an suna za a kiruwa, suna za su karanta suratul Nuh alaihi salam. Inna arsalna Nuhan ila qaumi an anzir qaumaka min qabli an yatiyahum azabun alim. Qala ya qaumi inni lakum nazirun mubin an ibudu Allaha wattaqu wa ati'uni yaghfir lakum dhunubakum wa yu'akhkhirkum ila ajalin musamma inna ajala Allah idza jaa la yu'akhkharu law kuntum ta'lamun. Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahar falan yazidhum du'a'i illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi azani wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni a'lantu lahum wa asramtu lahum israra wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum adwara alam taraw kayfa khalaqa Allahu sab'a samawati dibaqa wa ja'ala al-qamara fihinna nuran wa ja'ala ash-shamsa siraja wallahu anbatakum min al-ardi nabat thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraj wallahu ja'ala lakum al-arda bisata litasluku minha subulan hijaja wa qala Nuhu rabbi innahu asawni wattaba'u ma lam yazid maluhu wa waladuhu illa khasara.
Wa makaru makaran kubbara wa qalu la tazarunna alihatakum wa la tazarunna waddan wa la suwa'a wa la yagusa wa yaquqa wa nasran wa qad lallu kasiran wa la tazidu zalimina illa dalala mimma khati'atihim ughriqu wa urqilu nara wa lan yajidu lahum min dunillahi ansara. Wa qala Nuhu rabbi innahu wa qala Nuhu rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayya innaka in tazarhum yudillu ibadak wala lidu illa fajiran kafara. Rabbi ighfir li wa liwalidayya wa liman dakhala baytiya mu'minan wa lil mu'minina wal mu'minati wala tazidi zalimina illa tabara. To za su karanto domin shi ya ce ya isuwa. An tambayi jama'a te mutane ne, hal balagatun, sun ce ma ja'ana min bashirin wala naziri. Su ko sun ce wani mai gargaɗi ko mai bishara bai taɓa taho muna ba. Shi ko to an ce yanzu kaja, sun ce baka waɗi ba. Kana da shi da ya ce al'umma annabi. To an kiro su sun karanta Qur'ani har sun kawo inda in ya karanta ja'alu asabi'a, sai sa yatsu su daɗi kunne ka a ji wa'azi ne. Wasta ga shausu ya bahum, suna ɗaukar sutura su sure huska ba su ma a kallai. To haka ya ci gaba duk hikimomin da ya kasa har shekara 950 haka ya zauna na wa'azi yana kira, amma mutum 20 ya samu. Wata ruwaya mutum shidda maza shidda mata 12, wata ruwaya mutum 40 duka shekarun ga. Allah ya ce to yanzu kan lan yumi illa man amana, yanzu ba mai koma ho imani bayan an ka samu. To sai annabi ya ce to in dai haka na kan bari in bakan damiya. To sai juya ya ce rabbi la tazar alal arli min al kafirin dayyara. Allah bisa ga wannan ban kasa ko dayyaran yaro wannan in za a je gona sai a bari saboda zama ne ƙarami, to ko shi ka a bari duk a halaka. Innaka in tazarhum, yayin da in ka bar su yi lillu ibadaka, sai su ƙara batar da wa'in za su zo. Wala lidu, kuma in za su haya ba su haya kowa illa fajiran sai fajiri kafara mai yawan kahirci. To shikenan sai annabi ya ci gaba da addu'a. Shikenan sai Allah ya ba sama umarni, ya sama ibli ima aki wa ya arlu ima aki, ƙasa buɗe famfunan ki na ruwa kan wanhunki, sama ke ma haka aka ta zuba ruwa. Amma kame haka to sai aka ba annabi Nuhu, Allah ya ce wasna alhulka bi a'yunina, ka je ka samu icce ka zo ka kikkira tare da kulawa mu da muna kallo. Annabi Nuhu ya je samu iccen da ake kira ausaju. Wannan icce shi na ma an kai annabi Musa san an kai ma annabi Musa sanda da shi. To sai ya ɗobo shi ya zo ya tare ya kama tsakiyar gari na Iraki ga yana sassaƙa yana gyara. Kullama marra mala'un, ko da yaushe ministocin sun kauce manya sai ce annabin ne kuma an ka komo masa saki, ya ce in taskharu minna wa inna naskharu minkum ma taskharun, in dai kuna ji muna zolaya ne to akwai ranar da za mu rama. Ya ci gaba da yi. To mina na a alama ga annabi Nuhu na cewa lokaci yayi, sai aka ce lokacin da duwa fara tanur, tandan nan da a tsakiya ta annabi Adamu, ta da to lokacin da annabi Adamu ya zo, masa ita ce farkon abincin farko da ya yi a duniya. Aka aiko mala'ika Mika'il, ba Jibril ba, shi ya zo wuri ne ya ce Allah ya ce ga abinci na zo ma da shi, wannan gero, wannan masara, wannan shinkafa, kowace ta girman kwan jimina girma. An ce zunubin da muka ana mai da kwarar tana ragewa har ta komo ya da gero yake yanzu saboda lehukan da muka yi. To ya zo ya shuka, ya ce ka kalle ni, shi inji shi Mika'il ya ce ma mala'ika, ya ce ma annabi Adam. Annabi Adam ya je shuka, shukar ta hito, ya gyara, ya ce ka kalle ni. Da ma'ana dai cikin lokaci shukar da hito ta da girmanta da yin kai duka lokaci guda suna tsaye. Aka kare aka ɗebe, shikenan aka zo da wannan tadda, aka zo aka kwaba aka zuba. Wannan shine masu an ce in ana ta tahi mutum biyu tsawo ita tandar, ba irin waga tanda ta tamu. To sai ya zuba masa, ita ce farkon abincin da ya ce to ina fajin zahi cikin ciki na tsawon wannan lalura kayan Jibrilu ya zo, Mika'ilu ya zo, tsawon kusan kwana 30 ne da an ka aje shi, sai bayan zuwa kusan kwana 30 sannan aka turo Mika'ilu. Ya ce wannan yunwa da kaka ji, wannan abu da aka ji aka ce mazu yunwa zahin nan, saboda haka yanzu abincin ga ɗiba ka ci. Ya ɗiba ya ci, kana ji ne? Ce ya bar ji ne. Ya ce to haka za ka yi da kai da zuri'arka. To shikenan Mika'ilu sai ya taya. To wannan kwana 30 ɗin ga yana jima shine an ka ɗaura muna azumi kwana 30 mu ma, saboda mu yi koyi ina abin da ya jiya mu jiya na wannan abu, mu samu wannan ladar da wannan ibada. To shine sai yayi wannan masan. To saboda haka an ka ce alama Duk lokacin da fara tanur kaga tanda ta fara bul da buhul aruwa, Allah ya ce to shikenan, lokacin ka kammala jirgin ka zai kusa ga jirgin ka dai, mu za mu ɗauko kowane abu mu ɗebo iri mu baka ka zuba cikin jirgin. To shikenan, an ce wani saurayi yana magana da wadda yake neman aure, magana ta yi daɗi, yana da kibiya rataye ga kawaɗa ce, sai ɗauka ɗin sai halba sama. Da ya halba sai da kibiyar ta zo sai ta soka cikin tandar, sai ta kama bulbuli da ruwa. Yanzu suna ta dariya ga wani abin ban sha, shi ko an ce alama kenan ta cewa duniya za ta yi kwanda in ka ga haka. Ta shuɗe ya dama ya haɗa jirgin hawa uku na, to sai ya kusa ga jirgin. To sai Allah ya turo, in ya haka da hannu ne sai a ɗebo abin da duk aka so iri, sai a sa mai hannun namiji hannun dama, mace hannun hagu, sai ya sa cikin jirgin. Duk abin da aka kawo sai ya sa, an ɗibi iri kenan. Don haka abin da ke duniya duk za a yi kwandamin ne gaba ɗai. To shi kenan sai Annabi Nuhu haka aka yi aka halaka shi, ko shiga cikin jirgin, ya shiga ya tara mutanen, sai ya musu sanarwa da tsuntsayen da komi a ciki. Ya ce ina tabbata muku saƙo daga Allah ya ga min cewa duka wanda yake cikin jirgin ga kada namiji ne ya haɗu da mace, saboda kada a samu ƙarin mutane ko ƙarin wannan irin, sai mu jirgin mu matsu, ba san lokacin sauka ba, kowa ya hankuri kada ya haɗu da mace dai. To ya abin da aka yi shi kenan. To aka ce mai yanzu kan shi jirgin na abin da tahiya ta yi bismillahi, in ka ce haka to majraha, ma'ana jaraha zai gudana. In wa mursaha yana son tsayi ne, al'irsa tsayi, to shi kuma bismillah zaka ce wa mursaha, kuma sai ya tabbata ya tsaya. Wato shine kika ta bismillah, kuma shine tsaye da jirgin, shine ma'ana bismillah bismillah mujriha wa mursiha, inna rabbi lagahurur rahim, rabbi anzilni munzalan mubarak wa anta khairal munzalin. To shikenan aka ce aka kama hanya, shi kare sai kasa hankuri ya je wajen kariya a can cikin inda suke nasu. To ita ko Musa sai ta zagi jiki, ta zo ta ce mai ga kare can da kariya fa, ka ce ko ne kai kusa ga mace ta yi. Annabi Nuhu ya kiyaye mai magana sai ce a ba haka nan na ba, kare ya ce karya ne. To shikenan ya ce to wanda da ya koma Allah sa su laƙi kowa ya gansu. To shikenan suka koma sake koma, suka koma sai suka laƙi. To shikenan shi kare addu'a ta ci shi, shi kuma kare ya ce ta da ki tona mana asiri ke ko Allah sa duk zaki haɗu namijin ki da mace kowa sai ya jiya. Su ko suna lokacin za su haɗu da dare, su ko Mazuru da Musa kana jin suna kukan ko ne ya ma wani mugun addu'a cikin su. To har aka kai ƙarshen lokacin wajen kwana kusan 40 suna tafiya cikin jirgin. To yanzu kuma jirgin ana son ya tsaya, to mina na abin da za a yi? To sai aka ce duwa za ka sauka ne wajen duci. To maimayan duwatsu na duniya waɗanda ka jin su ne duwatsu. To sai suka yi ta alfahari, ko ne yana cewa ni na zai sauka. To shi ko judin ƙasar Judiyu, wannan dutsen shi ko shine karam, sai ta tawalu'i, ya ce mu kan ba a magana mu don mu ƴan ƙanana muke. Ya tawalu'i nan da yake, to sai Allah ya ce jirgin ya je waja ne. To shine wastawad ala Judi, sai je sauka wurin saboda tawalu'in da ya su ko masu ganin manya ne, to ba sauka nan ba. To wannan shine ainihin abin da yake basuwa na tarihin Annabi Nuhu, abin da ya gudana. Da ana abu ɗaya, amma da aka zo lokacin Nuhu, to aka samu gumakan nan guda biyar, guda surar doki yake da in haka an ka kera shi a doki, guda kuma an yi shi surar tsuntsu, guda kuma an yi surar mace, guda kuma an yi surar namiji. Haka suke, wala ya gusa wa ya kuka wa nasaran, su ne sunan gumakan. To su ne asali. To shine yake ba labari ya ce wa ma kana nasu illa ummatan wahida, ay ala dinin wahid huwa al-islam illa don Adam ila Nuhu. Ai da haka ya ce waqtalahu, sai aka samu saɓani bi an sabata ba'alun wa kafara ba'alun, sashe suka tabbata musulmai, sashe suka kahirci. To walaula kalimatu, inda ba abin da ya rigaya a wajen Ubangijinka ba, to shine bi takhiril jaza'i. Allah ya ce duk abin da za a yi dan adam yayi sai mun haɗu can madakata, zanan zai mai sakamako. To in ba dan wannan ba, ila yaumil qiyama, wannan jinkirin, to laquliya bainahum, da abin da suka yi suna yi ana yi musu. Don ga gwamnoni da shugabanni, ko ne ya tura, in ya tura baka yi ba yanzu yana aiko a hukunci. To amma shi Allah saboda ya ɗaukan macewa ba zai yi ba sai an je lahira, to wannan shi kawo sakamakon jinkirin. Shine walau la kalimatun sabaq la quliya bainahum, da ayi hukunci ayin nasu ga mutane fi duniya, tunnan duniya, fi ma fihi yaqtalahu, cikin abin da mutane suke saba min addini, na addini, bi takzibil kafirin, da bi ta'zibil kafirin, da yin azaba ga kafirai.
To wannan Allah ya riga ya abu. To amma tare da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ce akwai abubuwan da Allah ya ce su bai ba da bashi sai an je lahira. Ya ce isnani yaj'alhuma fi dunya, isnani abu biyu yaj'alhuma, Allah yana gaggauta su, ba zai bari sai an ce lahira ba. Fi duniya, tun nan duniya. Aka ce ma ya Rasulullah, mina na su abin nan biyu? Yace albagayu, zalunci, wa uquqal walidain, da saba ma uwaye. To wannan abu Allah ba zai ƙyale ka sai an je kiyama ba. Zalunci shi Allah yana jinkiri amma bai ƙyale ba. To jinkirin nan na wanda ka zalunci sai ga kamar an hita batu ne, amma Allah bai kyalewa. Az-zulmu zulmatan yawmal qiyama, az-zulmu la yadum wa in dama la yadum sahibu. Ga sunan abubuwa kuma an ta gani zalunci abubuwan da suke haihuwarsuwa. To ayi gaskiya, yan kai gaskiya hutu ta kasawa. Mun ta bayani ko da rashin gaskiya na, amma ciki ne ka je kai gaskiya to sai a samu sawaba. Misali kamar mutanen suka je farauta, suka je halbe halbe daji bayan garuga, su huɗu na suna tai, babu tsuntsun da suka halba kuma babu wani abu da suka tona da kwasa, amma suna haka ga yunwa. Sai wani ba da shara, to ga awaki nan bunsurai, ba mu kama guda ce a kayan mutane. Suka yanke mitin dai, a'a to a kama ayi, amma to kowa baki ne gare. Aka yadda sai aka tara tara aka kama bunsuru. Bunsurun da aka zo sai aka yanke shi, aka samu itace aka hasa wuta, tunda daji ne, an ka hasa, an ka gasa, an ka gasa. Bayan gasa guda ce to a raba, saboda wani ba ɗaya yake da wani ba wurin ci, kowa a raba a bashi nashi. To da aka yi haka sai an ka kasa naman kashi huɗu, an kai uku girman su guda, kamar yadda su uku girman su guda, ƙaramin su mai riƙa kaya shi ko shine ƙarami. Ya tabbatar da yana ganin shi za a ci haɗo ƙaramin gaba a raba daidai ba. Ya ce to ku bari in haɗa muku, kowa ya saurari kira in mun koma gida, ba nesa gane bunsuran ga wanda suka yi shi. Aka ce me ya ce? Sai na ganin kamar wanda an ka ba ƙaramin can wanda za a ba shi zai haɗi. Bai ce shi ba, sai ce wanda za a ba wancan ƙaramin to shi na ganin kamar shi ne zai haɗi. Sai babba ya ce gaskiya ne. Sai an ka sake rabawa, an ka mai da abin wai yana nuna ko stanna za a yi to a yi gaskiya cikin ta. Sai aka sake raba kashi huɗu daidai, sai kuma aka girmama ƙarami, an ce fara ɗauka. Sai ya ɗauka, sannan su suka ɗauka. Ya ce yana ganin yanzu kamar Allah su kowa bai huɗu. To ko ita an kai gaskiya to sai a samu hutu. To amma duk lokacin da an ka ce za a yi rashin shassa da ya kawo, saboda ba a yin gaskiya ga abin da ke taya da an yin gaskiya to kowa hutu kai. Shi wanda aka san ko ya ji zahi da an yin gaskiya, shi wanda ya kuma ya san ya gaskiya bai jin tsoron a tare shi ko ina ko a mai komi. To amma rashin ba a yi kullun cikin tsoro ake, shi ma cikin tsoro. To kaga sai ya zama za a sani man ya arifuni usallidu alaihi man la ya arifuni. In wanda ya sani ya saba min sai in saki wanda bai sanni ba, shi kuma mai azaba. Wani wuri kuma yantaqimu zalimu bi zalimi summa yantaqimu kilaihima. Allah na azaba da azzalumi da azaba, shi ma azaba da azzalumi dan uwa ne, summa yantaqimu kilaihima, sannan Allah shi hada su duka marasa gaskiya na sai musu azaba. Kai ka sato ka tara, shi ko barawo ya biyo dare ya sata, kaga ai ma azaba da azzalumi. Sannan lahira duk tara ku za a yi, yantaqimu kilaihima, su duka ai musu azaba. To haka hadisi ya faɗa. To saboda haka gaskiya a yi ta. Hadisi ya faɗa ce a duniya ta dumu bil kubri wala ta dumu bil zulmi. A duniya ya baka mulkin ta, ta dumu tana dawama bil adali in kana adalci, amma wala ta dumu bil zulmi. In kana adil, kana kahiri, babu ruwanka da musulunci, amma kana adalci, to ta dumu bil kubri, tana dawwama gare ka sai ka kai ƙarshe laya lau, babu ruwan Allah da kahircinka, saboda mai adalcin da kake. Amma wala ta dumu bil zulmi, kana musulmi baka adalci, Allah ya ce to babu dawwama gare ka, kwabe ma ita aka. To saboda haka in an kai gaskiya to sai a samu hutu. To wayan ga shine na farko. Na biyu shine uquqal walidaini, saba ma ɗayan uwaye ko dukansu. To ko ne kai shi ko ba a baka bashi. An yi ta gani Annabi Musa ya taso tun daga Sham, ya ce yana son taso magarin Antakiya. Ya zo sai ga tekun ta gitta, ya rasa a zai da tekun nan, shi dai bai da jirgi kuma bai da wani wanda zai. Sai gana da Allah ya yi munajati, ya ce Allah ka tsiratar da ni in wuce tekun nan. Sai aka akwai dole an ce gaya mai bi tekun, ai akwai wannan yana sallah, ka iske shi ka ce na ce tsallakar da kai ka tsallake tekun. Ya je iske wani mutum gashi yana sallah, ya ce Allah ya ce in faɗa ma ka tsallaka ni wannan teku. Wannan mutum sai daga kai ya kalli sama, ya ce ayyuha sahab, ya kai wannan girgije mai yawo, Inzili, sauko, warfa'i hadal abdi, ka ɗauka min wanga ka kai min shi tsallakin can. Sai ko Annabi Musa ga girgijin ya sauko, sai ya ɗaukai ya kai shi waccan gaba ya aje. Annabi Musa da mamaki ya sai ba wanga ya tambaya, sai koma gana da Allah, ya ce Allah, to shi ko wannan wani annabi ne? Sai Allah ya ce a ba annabi ne, bawa salihin bawa ɗaya ne, amma mai tsananin bi ga uwaye ne, saboda da'ar da yake ga uwaye. Sai aka nuna mai haka uwaye wa to shine. To saboda haka malamai suka ce ka bi uwaye, saboda sai malami mai takawa ina tsoron Allah, sai sun kai su 40 suka ɗaga hannu suka yi addu'a, sannan addu'a su ta kai daidai da ta uwaye guda. Malami mai gudun haramu, mai bin umarnin Allah, su kai su 40, ko mutum guda cikin su ya yi addu'a su 40, su sannan ta yi daidai da ta uwaye. To saboda haka ko ina ka bi sai ka yi bi uwaye kaka samu an sa takardun ka lahiya lau na zaman duniya. In baka yi ba to lan yara sururu, an ce ba za ka ga farin ciki ba har abada, ko ka yi da rayi ɗaya kai ka cikin matsaloli. To saboda su uwaye Allah bauta kaɗai abu da ai musu ba. Ya ce la ta'buduna illa Allah, sai ce bil walidaini ihsana. Su kan duk abin da aka ce ihsani, kyautata, to je ka yi musu, in ji Allah na yadda. Amma duk abin da ba bauta ba to wannan, to saboda haka shi ɗai ne wannan abba a ba mutum bashi. To saboda haka a kyautata, a yi da'a, a bi a kwashe da laya da uwaye, sai ka neme su baka gansu ba. To in ka gansu ko ka riƙe su da kyau, ka riƙe su matsayin gol. Shine wannan manzo Allah yana faɗa, ya ce arba'atu jawahir min bani adam yaziluha arba'atu. Yace mutum ɗan adam yana da gwalagwalai ciki ne guda huɗu, amma wani abu na nan shi ko guda huɗu ina son ya fashe wannan gold din. Yace waɗannan abubuwa guda huɗu: al'aqalu, hankali, waddin, da addinin musulunci, wal haya'u, da kunya, wal amal salih, da aiki mai kyau. Wa'yanga su ne gwalagwalai ga mutum. To akwai abu guda huɗu su ko suna nan suna son su fashe wa'yanga. Akwai algalab, hushi, sannan akwai alhasadu, hasada, sannan akwai addama'u, dammaha, sannan akwai algibatu, giba. To wa'yanga guda huɗu su ne suka son su yi hada da wannan. Al'aqalu, shi dai hankali, algalabu, hushi na a abokin hada ne. Sai mutum ina da hankali sai hushi ya ruhe shi, sai kaga ya aiki na mahaukata, ya ɗauki wani abu ya kashe wani ko ya yi wani wani abu. Gashi mai hankali, amma saboda hushin ya to shine abokin hada, yana son ya ruhe wancan, sai ya ruhe shi. Haka na addini, shi ma addini abokin faɗa ne alhasadu, sai hasada ta sa ka tabbatar da wannan addini ne, amma wanda an ka aiko ba ka so ne. To saboda kai ka kibin addinin saboda hasada, don me za a aiko wani wannan maraya ya tashi ko kaza ya tashi, to hasada sai ta hana maka bi. Biyu kenan. Na uku al-dama'u, dammaha, ita ku kullun wata kun ta faɗa da ita alhaya, kunya. Ina duk mutum yana dan ya samu abu, to kunya nan da yaka sai jayi ta, saboda sai ya kai ga abin nan. To na huɗu ɗin su shi ko algiba, ita ko giba al'amalu sali, aiki mai kyau ta kabida, sai ta ci shi duk ta canye shi. To wannan abubuwa manzo Allah ce abu huɗu ne suna neman hada da huɗu. To saboda haka ka riƙe gwalagwallan ka kai da duwatsun da a tare ka su hashe masu kowane ka yi taka tsantsan, shine abin da hadisin ka nuhi. To shine wannan. To saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala shina ba mu da ya ce ba dan wannan ba laquliya, da an yi hukunci bainahum, tsakanin mutane, ayin nasa mutane, fi duniya, tunnan duniya kwai ai mai. Ai mun ba labarin su mutanen bani Isra'ila, mutanen Annabi Musa. Allah ya ce wa izna taqana al-jabalu fawqahum ka'annahum zilla khuzu ma atainakum biquwwa waskuru ma fihi la'allakum tattaqun. Yace wa izna taqana al-jabal, lokacin da muka ce mala'iki ya cacciɓo duci, akwai mala'ikin da duci gehen duci yake, da an ka aiko at-taura sun ka ce Annabi Musa yayi, sun ka ki ansa. To aka tura mala'iki ya babbako duci gaba ɗaya wannan na duku, da ya to sai ya zo ya mu garin ruha duka kwad daga kai sai ga dutse. Allah ce khuzu, ku riƙa abin da Musa ba ku, ma ataina bi quwwa, ku riƙa da gaskiya, ku kama aiki da at-taura. Kowa ya kama aiki yana kallon sama. Allah ce da ba ku yi sai mu sako dutsen duk ya taushe garin. Amma dole da an kai musu haka, dole kowane su ya riƙa. To inda Allah ya ga dama mu sai a yi haka wannan al'umma wanda duk bai ba sallah, in baka yi ba ko baka yi cikin ta ba, a yi ma a fyaɗe ka mala'iki fyaɗe ko shi wani abu. To amma saboda abin da annabi ya roƙa Allah ya yi, aka yi jinkiri sai an je kiyama. To shine ba don wannan ba to da an yi hukunci. To shine Allah madaukin sarki laquliya bainahum fi bima fihi yaktalifuna.
Wa yaquluna.
ويقولون لولا أنزل عليه آيات من ربه فقل إنما الغيب لله فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa yaquluna, ai ahala makkata, mutanen Makka suna cewa laula halla, me ya hana shi Allah yana son mu bi unzila alaihi, aka sauka a saukan ma ala Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba a saukan mai ayatun, wata aya min ayatillah, daga cikin ayoyin Allah, min rabbihi, kamar yadda aka saukan ma annabi wannan raƙuma Salih ta zama aya ce, ya ce ga tana innahu ayatan lakum wala tamassuha bisu'in wa ya'khudhukum azaba yawmin azim. Ko a baya sanda, kamar yadda Annabi Musa ya zo ya ci kan Fir'auna ya gama abin da ya kai ce to menene alama ka zo kai Allah ne aiko ka? Sai ya sa hannu ne cikin gine, sai ya sa hannu ya kyalkyali, ya haskaka wurin duka, ya fila ya ɗau haske wurin, ya koma sanda ga ya ɗauko ta sai ya aji ta zama macijiya. Sai sa baki hannu cikin gufan nan sai taswa ta koma sandarta. Ya ce to da ya ga hakan ga sai ga to ai ya wayo ga manyan manyan ministoci ne, yana ce musu mi kun ga suka ce akhirhu wa akhaf, wannan jinkirta mai, wa arsala fil mada'in, ka aika cikin birane. A irin wannan abu akwai masu iri ne, wannan bai samu mu yadda, kada ka yadda, kada ka sake mai. To sai tura a je a nemo duk inda wani mai abu yake, shi na da alƙarya 12,000 su ne a ƙarƙashin riƙon Fir'auna, 12,000, 12,000. Babban birnin shine Munha, aka ce mai Munha, to shine a babban masarauta inda yanda yanzu Misira yanzu an canza an yi wani birni gehe, yanzu na Misira take zaune, amma ainihin lokacin Fir'auna inda aka gari yanzu ba shine gari ba ga wannan lokacin. Don wannan magana shekara kusan 4,000 na yanzu aka magana, wannan lokacin Fir'auna ya zauna shekara 4,000 yanzu har da wani ma yan ƙari. To shikenan da sun ka gaya ma haka sai Fir'auna ya aika cikin birane, sai an ji wani mai abu kaza a taure shi, sai an ji, sai da an ka tara mutum 70, a wata ruwa 71. To wanda fi kowane tsufa dottijo ne bai iya, amma shi ne fi kowa ƙwarewa. An ka haɗa su, da aka haɗa su sai aka shirya to wace rana ta aka shirya rana wadda za a irin wannan taron. Aka ta rana ta faɗo rana idin musulmai kuma rana idin kiristoci tasu, ba mai zuwa daji, ba mai zuwa wata lalura, kowa na zaune gida. Aka shirya to ranar Musa ya to shi da Haruna, shi kuma Fir'auna inda ya to sai a zo, aka zo aka haɗu fili. To ran nan da aka haɗu sai Fir'auna ya je magana da su, bayan ya magana su sai magana da Musa. To an ka zo abin da za a yi, to shikenan sai suka ci Annabi Musa, to yanzu wani na zai fara tun minal muqarrabin, zan cire sarautoci cikin nan in ba ku kowa sarauta guda cikin sarautar ga mutum shigo majalisar ga ba ƙaramin abu ba ne. To har a baka ma wani muriko ya ce zai musu haka bayan abin da zai ba su. Qalu suka ce wa bi izzati fir'auna, mun rantse da girman Fir'auna. To dama sai sun ka fara, sun ka aje kayan su sanduna na da ya giya ko ne yayo kaya ziyawo ɗaya kai. Annabi Musa sai ji tsoro dan ya ga abin da zai yi shi na su ma suka yi. To wa za a gane nawa yafi? An ka aiko mai Jibrilu aka ce la takhaf innaka antal a'la, ƙyale su kawai kai ne zaka rinja, bar su gama duk abin da suka yi. Sai aji ta yi sanda kawai ta kama ta haɗi kat duk ta canye kayan ga. To shi dattijo wanda a tso ƙwarai sai dibi cikin ta ya gabata da wani kunji babu wani alama, ya ce to wanga nahi ba irin namu na ba, shi nashi mu'jiza ta, saboda haka akwai magana. Ya juyo ya ce mutanen nan ku sani wanga shi nashi ba irin namu na ba. Suka yanke mitin, Fir'aun na cinka, suka ce to mu inna amanna bi rabbi Musa wa Haruna, mun ga gaskiya Musa ga da Haruna mun riga mun sallama. Fir'auna na ji a'a, sai Fir'auna ya ce a inna haza lakabirukum, a amantum qabla an azana lakum, ku yi imani ni bai muku izini ba. To inna haza lakabirukum, dama an ga babban kuna, allazi allamakum sihira, ya karantar da ku sihiri, ya zo ci ku nan gabana, to za ku sani. Wala uqaddi anna aydiyakum wa arjulakum min khilafi, in kace hannun dama in kace kawa hauni, ban shine khilafin saɓani, ban kace ne gefe guda. Wala usallibannakum min juzu'in nakhli, in hangin ɗinku in kai ku can saman dabino kun ku sha rana, za ku sani. Wala ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa, Za ku sani ni ko ubangijin Musa wahi tsananin azaba kuma ta wata hidadewa. Qalu, sun ka ce wallahi la nusaraka, wallahi ba za mu zaɓe ka mu bar gaskiya. Duk abin da za ka yi sai ka yi alama ja'ana min albayyinati faqali ma anta qali inna ma taqali fi hadhihi alhayati dunya. Je kai mana ba ka ci hannun dama za ka yi da hannu wani ba, komai za ka yi mana yi iyaka hukuncin ka nan duniya da an kare ka gama abin da kake da iko. A Firawuna yau shi haɗi a haɗi wanda fada ti ma baka yi suka yi magana ba. Ka kalli yadda an kai bayanin fada ta Musa da Haruna da an kai ko shekara 2 sun kai ba su isa wuri ne ba, suna nan ba a bari su gane shekara 2. Sai da an ka shirya da wasu mata da karawa tsirara gaba ne an ka faɗa musu kun je ku faɗa mai gidawa akwai baki suna son su yi magana, sun ce wai suna da wani Allah da ya aiko wurin su wuri ne. To cina suna rawa sai suka ce Allah na Allah na, wai akwai wasu ce suna da wani Allah ba kai ba. Cikin wasa suka gaya mai. In to sannan na ce a kawo su ya gane su. Aka kawo Musa da Haruna, suka ce inna mu rasulu min rabbil alamin, kaga mu manzanni muke daga ubangijin tare cewa ma rabbul alamin, kama min bakin ko waye rabbul alamin. Sai Musa ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinina. Yace rabbukum wa rabbi abaikum al awwalin. Sai Musa ya ci gaba da habbaki ne majalisar Fir'auna ya faɗa. To wannan abu ya halaka su, ga su ana musu azaba suna dariya saboda an gwada musu gidajensu na aljanna, haka sun ka bar duniya. To shine an je lahira wannan magana da ya faɗi ce ayyuna ashaddu azaban wa abqa, wahi tsananin azaba ta wata hidadewa. To shi zai sa lahira Allah ya ce idkhulu ala fir'auna ashaddal azabi, a nemo min fir'auna da jama'a tawagate akai min su inda fizahi a sa su. Kamar yadda an ce mutane annabi Isa shi ma Allah zai musu azaba la yu'azzibu ahadan min al'alami, zai a musu azaba da ba za a wani su kuma wanda suka ma annabi Isa wannan abu. To duka to shine wannan. To saboda haka shi na Allah madaukin sarki ya ce sun ka ce ɗan ana son mu bi shi to a saukan muna da wata aya min rabbi daga ubangiji ne, kama kana lil anbiya, kamar yadda kasance yan uwa ne annabawa sun zo minan naqati. Salihu ya zo ƙasar Hijiru ya zo da tarakuma, wal asa Musa ya zo da sanda, wal yadi ga ƙarin hannu, duka sai da ya zo da aya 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 guda tara, tis'a ayatin ila fir'auna, ayoyi guda tara, ga jini, ga fara, ga tsutsa, ga kwaɗo, ga tawaye 'ya'yan itace, ga matsala kan dukiya, abu tara duk da ana ba fir'auna tsoro bai ji ba duka. To wannan su ne ayoyi. Saboda haka faƙul innamal gaibu, ka ja shi, faƙul ka ce lahun innamal gaibu, ai wannan abu da kuce gaibi na a taho da shi ma gaba minal ibadi, ai amruhu amrun lillahi, al'amari ne wanda daga wurin Allah. Ai wa minhul ayat, towa da aya aikin Allah ne, fala yati biya, ba mai iya zakuwa da ita illa hu, face shi. Wa inna ma ni da kuka gani ala tabligh, ni dai bisa ga isuwa kuma na isuwa. Wantaziru, ku je ku saurari al'azab, azaba, illan tuminu, in ba ku yi imani da abin da aka aiko ni ba. Inni ma'akum, ni ina tare da ku, minal muntazirin, a cikin masu sauraron sauka azaba, ko tana iya sauka. Wa iza azaqna nas,
وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا قل الله أسرع مكرا إن
rusulana
إن رسلنا يكتبون ما تمكرون.
Wa iza azaqana nas, lokacin da muka ɗanɗana ma mutane, ai ku fara makkata, kafiran Makka, rahamatan, suka samu ni'ima, kuɗi, madaran ko ruwa, wa khazbun da tsaci, min ba'di larra, bayan sun fito tsanani na wahala, wa jadbun da fari, masadhun da ta shahe su, iza lahun lokacin makaru, sai kaga suna kulle kulle fi ayatina, game da ayanmu, bil istihza'i, suna ta izgili, wata kazibi, suna ƙaryatawa. Kul, ga ya musu ya Rasulullah, ka ce lahum Allahu asra'u makara, Allah shine mafi gaggawan sakayya, irin abin da ya dace. Allah baya makirci, don haka Allah zai yi gaggawa yayi abin da ya dace ga abin da mutum ya majazat bisa ga majazi.
Inna rusulana, ai su manzanninmu, alhafazata, masu tsaro, yakatubuna, suna rubuta ma tamkuru, abinda kuka kulla na makirci. Da ma ne mutum yana da malakun da suke rubuce. Aya ta faɗi, ta ce inna alaikum lahafizina kiraman katibin, suna nan tsare. Wani wuri ta ce ma yalfizu min qawl illa ladaihi raqibun wa atid. Komai kaka dai suna nan mala'ikun suna ta yi. To wannan shine fi ayatina yaktubuna ma tamkuruna bitta'i wal ya'i. Huwa allazi yusayyirukum.
هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرينا بهم بريح طيبة وفارهوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين.
Huwa allazi yusayyirukum, shine sarki wanda yake tafiyar da ku fil barri, saman tudu, wal bahri, da koko cikin kogi. Yanzu mutum ba dan tsarin Allah ba, yadda aka iska cire icce ya ce jiwa da shi wani wuri, to in ba tsarin Allah ba da mutum shi ma ɗauke shi ba kuma, amma sai ga iccen iskan da ɗauke icce bai ɗauki mutum ba, Allah ne ba shi kariya. Wal bahari, haka cikin kogi, kai ka ɗauki allura, ai ka ɗauki allura ka aza saman ruwa sai ka ga ta yi ƙasa. In ka ɗauki dutse ka aza saman ruwa sai ga ya yi ƙasa, amma sai ka ga jirgi, saboda Allah ya ce ya hore. In ka aza sai ka aza mai ton ton dubbai, amma bai yi ƙasa ba saboda ya hore. Wasakhara lakumul hulka fil bahari litajri bi amrihi wasakhara lakumul laila wan nahar wa atakum min kulli ma sa'altumu wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha innal insana lazalumun kafar. Duk horewa ne. To sai ku yi ta wannan. To wajaraina bihin, sai jirgin yayi ta tafiya da ku. Fihi ata iltifa, akwai wawaya anil khitab, daga wanda ake magana. Wato duk wannan abubuwa Allah ya hore, ya hore, ya nuna muku horewa ne. Kamar da aka ba da labari, aka ce a wasu suna tafiya a cikin teku saman jirgi suna tafiya da wani mutum da matashi da kuma ɗiyan shi biyu. To lokaci mutum komi ko wani lokaci yana karanta wata aya. Ayan nan ita ce abin nan gata, ita ce yake karantawa. Gata nan ayat ta tafi, ta ita yake karanta, zan tuno da ita, sai shiga jirgin. To wata rana na za sai ɗin jirgin sai ɓari ɓari hudu, kowane ɓari filanke ko ɓarin sai zan mutum guda yana sama, nan mata ce, nan shi, nan yaro guda namiji, nan kuma yaro guda namiji. Kowane kuma sai ruwan sun ka tafi da shi wani wuri, ba wanda ka ganin wani, suka yi tafiya. To shi babban wanda abu mai gidan sai aka yi shi ga wani tsibiri an ka aji, sai ya sauka. Shi na nan saman tsibirin nan, sai cikin tsibirin nan kawai yana ta yi, sai Allah ba shi iko sai kafa gida. To yana nan sai ga wani aljani, aljani ya zo mai suran mutum ɗan adam. Da ya zo sai ce shi kuma aljani ya riga wani ya riga ya lodo wani jirgi, ya lodo gold, zinari ciki, ya biyo sai kawo mai, ya ɗauka kawo mai, ya kama wannan mutum. Sai ɗaya zama ya kafa gari, ya zama sarki ne wurin. Mutane na zuwa ina ta taimakon su, mutane na zuwa ina ta taimakon su. To sai kasance matar sai ta aure wani mata ce, saboda sun daɗe ba rabonsu da juna. Shi kuma wannan yaran su kuma suna nan taka, sai sun ka shirya suka ji ai wannan ba da taimako, su ma su biyu sai suka shiga jirgi, sai suka taho wuri, suka zo suka wannan garin neman taimako. Sannan sai suka zama ma'aikata wajen shi sarkin. To shi na nan ta suna ta mai hidima. Cikin hidiman nan da aka yi ta yi, ita ko wannan matar sai mijin da ya aure ta Saboda an daɗe shekaru da ita kuma sai ɗaya taho da tare da matar don neman taimako wajen wannan sarkin da ka taimako. Sai aji matar wani wuri kamar gaɓar garin, sai tashi torin da ya je sarkin da ya sallamai, ya ce a ya ce ka yi hankuri zuwa gobe in sallame ka. Sai ce mai akwai lalura da ta ban iya zama har gobe. Sai ce wace lalura? Ce saboda ina da iyali wani wuri. Ya ce to bari in baka mutane guda biyu ka kai su wurin su je su fake ma. Sai aka ba da wa'yan yara guda biyu, sai aka kai su. To shikenan aka ce suna nan suna kula da ita, shi kuma yana nan sarki ya bashi wani aiki yana mai, gobe sai a sallamai. Cikin wannan abubuwa suna ta fira, suna ta hira, sai guda yana ta cewa yaji suna labari, ai su asalin suna magana da wasu cewa su jirgi ne asali shekaru da yawa ya haɗari da su, suka zo wani wuri, suna dai ta ba da labari. Ita war matar tana ji. A to wannan matar tana ji, shikenan sai ta waye, sai mijin ya zo, sai sarki ya turo ce a tambaye ta babu wani abu da ta ji wa'yan sun yi mata komi. Ta ce ita ji suna dai labari. To labarin nan da sai ta so magano kamar wa'yan ga yaran yaranta ne cikin hirar da suka yi, amma ba wanda ya yi wata magana mummuna zuwa gare ta. A aka ta kawo dalilin abin ta ji suna haɗi, a sai haka yan faru lallai su ne, ita ce uwarsu. A shi kuma labarin da ta kawo, shi kuma ya tuna shi ma shi ko shine babansu, shine kuma mijinta. To fahim ayat wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja wa yarzuq min haythu la yahtasab wa man yatawakkal 'ala Allah wa huwa hasbuhu inna Allah baligh amri qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadara. To ita ce ayat da yake karantawa. To shikenan wannan abubuwa sai an ka gano, suka gano duk su ne, wannan ɗiyanta ne, shi kuma mijinta ne. To tarihin dai akwai maganganu da yawa, amma saboda ya daɗe na ji wasu abubuwa sun ɗan fita kamar da abin, amma abubuwa akwai ta'ajjubi ciki ne, zan binciko shi da kyau tarihi insha Allah zaka ji wa da abubuwan yi. To shine Allah madaukakin sarki yake ba mu labari, ya ce inna rusulana yaktubuna ma tamkuruna huwa allazi yusayyirukum fil barri wal bahri wa idza kuntum fil falki wajarayna bihin birihin ɗayiba. Sai jirgin ya ta gudana ga iska, iska ɗayiba mai daɗi, lainin mai taushi, ba iska mai zahi ko mai halakaswa ba. In iskan ya zo kuna cikin jirgin wa fari, sai ku ɗaura farin ciki. Biha ja'ad harihun asib, iska mai ƙarfi in ya to shadidul hubu mai tsananin takasu, yana kakkare kulla shay'in komai ya cimma. Wa ja'aduhumul mawju, kowa sai ya zo min kulli makanin, a kowane bagire. Wazannu sai kaga mutane sun ɗebe dan mahashi, ai annahu ihida bihi, yau kan ƙarya ta ƙare an gewaye da su, ma'ana ai ahaliku, sai kaga mutane sun ce yau kan za mu halaka wanga iska mai ƙarhi. Sai kaga da'awullah, suna ta roƙon Allah, mukhlisina, suna tsalkake addina ibada ko addu'a ko kira lahu ga Allah. Addu'a suna cewa la in la muqasamin la min rantsuwana, wallahi in an jaita na Allah, in ka tsiratar da mu muka kai ganga lahiya domin hazil ahwal, daga wanga tsoro, wallahi lallakuna na za mu kasance mu ko mina shakirina, a cikin masu bauta ma masu gode ma, almuwahhidina, masu kadaita ka ya Ubangiji. Walamma an jahum.
صدق الله العظيم.
Kuskure Allah shi yafe muna, abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada. Wa sallallahu wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين. ألا لله الدين الخالص. والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى.